Ƙauna. Yau ma ni annabi maulana ina ba ku karɓa, kuma lokaci bai ba ai mun bai ba ne da sabunta ƙauna. Sarkin halitta mai na sani yana yin hawaye kullum, yanzu kuka nake yi, yaushe na sai mun kiranye kan nisa ya sabon hijabi, annabi so nake yi ku janye, kai ta ganin jikina a rauta alfarmar kuwa jaye jaye. Sai da Allah ina ƙaunar ku da gaske kan sulhu da sama ka san zuciya ta kana kallon komai furusi ka ɗamɗam. In ba kai na kasa gana wai kowai kamalin munajjam wata na karɓa na wuta ya maula ya baban mu asam. Ga ajiyar mu khairul anami, ga kayan ku zan so ku amsa. Moran ko cikin ko bayanin komai na ku ne har kasansa. Ya fara hijabi na kawo wanda yake cikin gargararsa. Kai ni gida da ku za ku yayi yadda na san ku ba kwa barinsa. Cikin ya kasa ɗaukar amanar wanda ka ba shi ba zai iya ba. Na rasa gane wake da laifi don ranfa ba zai ɗau jikin ba. Sarkakiya tana ƙara ƙarfi, annabi karɓi tun ban gaza ba. Ni fa shagaltuwa ta da aikin nan da ka bani ba zan bari ba. Komai na ce ba Hafiz ya kare cikin ambatarka. Ya rasa kansa sauran bayanin sai aikin da kai mar da kanka. Mutuwa ta yi jaban mutu ta idan ma da sauka. Annabi dan kukan zuciyarka cikin Allah ka shirya shirinka. Kuma lokaci bai bari hoto na zo na sabunta ƙauna. Kai min labanin nan na tushe soyayyar ka ce ke buguna. Na rasa ya ake a saka irin sannan da ke raya ƙauna. Mai tafiya da hasken burozin zaki na kun san nufina. Idan ka da zan zo Madina sai da na zamsu kai kai kirana. Ko ta ina kiran na ci kowa aikin na gurin annabi na. Ta karɓa da warkar karanci na ga ta goma shi na ta ƙauna. Lambai kum imamul bari kusan ku nake a duk ayyukana. Mauludi na soyi Madina mun zo ne da tarin masoya. Gatar rayuwa kai kai na mun gode wa babar rayya. Kamar yi mu riska abin da ya koya mu ba mu koya. Da mu yadda ya maganar ka cikin Allah ka ce ka rubanya. Ya tafiya da kwanciyar hakika na ga daban-daban tunaf na can ya maula ya duba nake yi ban wannan na ƙara da wancan. Kai ne mai mabuɗin irada in ka nufa alalin ka wancan. Mai marinin da sirrin ziyara kai dai min irin ƙaddarar can. Idan Allah ka ce za mu gana yau kuma yanzu ba an jima ba. Annabi an ka ce ai hakan za a yi ba kakiwa zai hana ba. Dukkan wani ko na yi ko na hannunka ba zan rufe ba. Ko da kaddara an ka canza cuta canza ko ban faɗi ba. Yau ma ni da annabi maulana ina ba ku karɓa. Kuma lokaci bai ba ai mai bai ba ne da sabunta ƙauna. Ji da baki na amsawa wallahi kai ne iyaka. Annabi ungwana nan gare ka komai kai kake yi da kanka. Ka kawo zuwa ba da ɗauki ba irin kamar ka da sauka. Sajana farkon tajallin kai mana lamunin ga mugaka. Annabi babu ruwan sanayya mai daidaita raunin masoyi. Annabi babu bakin bayani wanda yake faɗin mai ake yi. Annabi babu ikon ganin ka tarwai babu yanka da kayi. Annabi ni ka annabi ni ka ran fashi gaisuwa ce muke yi. Annabi ka kira na amsa in farin cikin kunduwana. Annabi da kai na ka shafa sai sanyin ka yara tsakaina. Annabi na ki barko ka yafan kai Babu tarin iyaka, annabi ya tsiran ne makwancin nan dai wanda ya ɗauki barna. Mai sada mai da Allah ga daina ga yan annabi dai. Ba masu da zan ƙyale mai dukan kuka nan na magiya dai. Gane komai ko ban ce ba ma ka sani dai, sirrin zuciya ta gaba da na hannun ka kullum hakan dai. Ya zan yanka kai na kai da magana zan yi ka amince ta zan kakkaɓo zuciya ta ke fansar ganin na kudirce. Ana ta ka fuska zan taka ta an kan dace, amma dai abin lamuni ne sai ka yarda sai ka amince. Nake jin bai ka faɗi a bakin iyaye, sannan ina take kai ake ta faɗi tun wani ne na raye. Amma idan kai nake ji nan ga mahaifiya za ni koye, ya za a yi na gane akwai wani bayan kai a bar ɓoye ɓoye. Annabi shi na sani a ruhi na yarda, bani da wasu da wanda ta gata na kai min takarda. In zama jami'in ambatan ka ko a ina a inda ka shaida. Ko ki zato ka bar wa hakika in ta faɗar karan bai da tsada. Idan ka wanda ban san ta komai annabi kenan an baka kyauta. Ni halarar ka ce arziki na ga yaro tsakanin zarata. Saboda karatun da kai mai na ka sa cikin kafiyata. In samu a farkon bayani ni ƙaunar ka ce lahirata. Ni ƙaunar ka ce lahirata. Soyayya ka ce sitirata. Kai ne iya iya majazi ya maula ya mai zan musanya. Annabi maulana ina ma karma kuma ya kani mai bai wani bai ne da sabunta ƙauna. Ya masanin sani mai sanin duba dan kai ba ba mai sanin su. Ya sanadin mukamin isassu ba dan kai ba wa zai kula su. Ya san shugaban halitta an ba kai ba ba mai saka su. Kai ka tsaya wa bayi da Allah sufofin sa kai ke cika su. Ya alamar rashi da wani falahi ba da ganin da baya gushewa. Ya mai alamul arwahi ba da rabon da baya tsayawa. Ya na gaban karatu da shari'i bai ilimin da baya bacewa. Ya wani yin mabudi da taska ban kogin da baya kakewa. Ya na tafi da taimake ni na tafiya a hasken ka sosai. Ya fara na da bayyana mai sirrin nan na san mai da kasai. Ya wata lura warware mamakin nan ka kare shi rasai. Ya mai darajar mai daɗi na tabbata naka sosai da sosai. Ban ma san suwa zan kula ba, babu sani guda wanda naka dan Allah mai kirkira ba. Babu da ambata wanda naka ban ma san ta zan faɗi ba. Ba wata wasu da sai ta sa annabi ban ga wasan riƙe ba. Kai mun arzikin ambatanka wanda ba za a washe maki ba. Kai mun lamunin girmama ka wanda ba zai zamo kuskure ba. Kai mun taimakon arzikin ka ba sai na ga yaya a kai ba. Kai mun wani don faɗin ka wanda na gamsu ba zan iya ba. Kuma suna da yawa a wurin ka balle mutane. Kai ladabi ga gatan halitta gani gaban ka dai na yi zaune. Ya kula ta kira gaba ɗaya na sallah a kowa siri ne. Ba kuma nan hawaye ya kai kasa kowa nan mai barare ne. Rabu zuba su kai ne halarci ba wai san gaba ɗan halal ba. Hikimi su kai ne karamci ba bata inda ma kai kake ba. Kuma da kai ne mutunci duk ma kai ba zai manta ba. Rissa ta Abdullahi ko ba zai taɓa raina mai magiya ba. Ina sada da Allah an ka kula ni na cin makarshe. Ilmi gidari ni kai ni ban yi wa zuciya Cushe-cushe. Inda ka sai da ni na tsaya ka zan yi tabanka ne ko da yaushe. Motsi na yana nan cikin ka inda akwai ni kenan a yaushe. Mai aikin da aikin da kayan aikin kai kaɗai ne murabbi. Mai mulki da iko da ikon iko masu ƙaunar ka zabi. Mai rai mai rabo mai rabauta kai ne duk kai ne da bibi. Kan kai ta ka kai wa halitta Allah kai kaɗai ya warabi. Annabi bai da burin da wasa amma na mace ɗin tunanin sanyi da wanda zaki zan ruhin jamalin yana nan. San ka nake irin san ka ne to annabi tausaya mun hakan nan. Na san za ku share hawaye na daga nan ku ga sallamar nan. Kai burin mu zauna a farko amma lokaci ya hana mu. Kullum sai duk kuka nake yi nisan zamani ya raba mu. Zamani kar ka bari mu zauna a jiku ba ma jura kwanan kadai shi kai ta shirin hijabai a kan mu. Dan yayi yunkuri sai na kasa na tuno da kowar rijalai. Bani da hanzari wanda naka annabi kai ka san wanda dalilai. Kofofin da ke so ka buɗe ne ka shiga da ƙyale misalai. Wace wasu ta in na kama karewa take ga mukullai. Bani da kaka mai gidana dan kallon da Allah yake ma. Dan hasken da ke jin kake ɗauka maula ya in an daɗa ma. Abin da ba ka yi wa kowa sai tsantsar masoyin ka dama. Bani da rayuwa da taka annabi Allah ƙarin tsayawa. Maulana abinci nake so kai mini ya ga daren iyaye. Maulana abinci abinci sanda ido yake yin hawaye. Maulana abinci abinci sanda jiki yake nan a raye. Maulana abinci abinci mamaki na ya sanya maye. Maulana abinci abinci sanda ake nufin zare raina. Maulana abinci abinci sanda suke shirin kulle kaina. Maulana abinci abinci sanda ake nufin tambaya na. Maulana abinci abinci sanda duhu yake mamaya na. Maulana abinci abinci in an tashi ranar tsayawa. Maulana abinci abinci sanda diga-digai ke zubewa. Maulana abinci abinci sanda idanuwa ke kafewa. Maulana abinci abinci sanda wuta take balbalowa. Maulana abinci abinci in an Hausa raɗi a ranar. Maulana abinci abinci in za a yi hisabi ƙananan.